Na taɓa faɗar wani raddi amma da daɗewa, zan sake maimaita shi saboda duk yanzu lokacin su ne. A yi ƙoƙari a haɗa don Allah, ko ajiya ne a yi. A yi saboda bayan Allah za ka taimaka musu kuma kai ma za ka yi wa kanka. Kada ka zama kana wa mutane abu kuma kai baka wa kanka. In abubuwa suka tashi dawo ma za ka gane Allah da girma yake wallahi. To ana samun baƙar biya rana, baƙar biya rana, ban ce fara ba fa, baƙa. Baƙar biya rana da kaure ko kaure, duka kaure ake ce mai. Icen da ya mutu ya bushe kuma gashi a tsaye cak bai faɗi ba. Ko da tsawa ce ta faɗo mai zai yi, ko shuri ne ya kashe shi zai yi. An fahimta? To idan ka sami wannan itace sai ka sassaƙe shi dama da hauni, masharik da maghrib, ma'ana gabas da yamma, kudu da arewa. Ka sassaƙe shi ko'ina. Ka sassaƙe shi ko'ina, gabas da yamma, kudu da arewa. Ka sassaƙi ƙasa ko sama duka. Amma in ka sassaƙi ƙasa daga tsawonka abin da ya ƙasa, wanda ya jefe ka za ta koma masa. Amma in ka sassaƙi daga tsawonka zuwa sama, wanda ya jefe ka zai mutu. Wallahi zai kwanta dama, zai baƙunci ƙiyama. Bai shirya ba zai ji. To ya rage naka ko ma waye. Ya rage naka. Ya rage naka. Duk yanda ka yayi. An ɗibi biya rana, ka ɗiba da yawa. Baƙar biya rana. Kuma sai ran Lahadi. Kada ka je wurin ɗan ganye ka ce ba ka biya rana ba. Ba zai ba. Ranar Lahadi za ka je. Dan gaskiya akwai wani lokaci da na taɓa zuwa ni da kaina, an daɗe. Wallahi na sa baƙaƙen kaya na je. To ni dai na ga abin da na gani. To idan aka haɗa wannan sirrin, aka zo aka haɗa su aka daka da baƙar biya rana da kaure. Ka haɗa da yawa saboda lokaci. Saboda lokaci idan ka haɗa shi da yawa, yauwa idan ka haɗa shi da yawa saboda lokaci, to za ka sami in ka je gida za ka sami wuta, garwashin wuta. Garwashin wuta da irin bakin wuta ɗin nan sai ka mutstsike shi a cikin maganin. Da garwashin da bakin wutan za ka ɗauko, dole a in ka danna icen zai murmushe inda ya kama ɗin ko. To a ciki za ka zuba a cikin turmin yana ci da wutan kana dakawa, a haka za ka daka su. Ina zuwa. Yauwa afwan. Muna magana wani yana ɗauka hankali na ne, afwan. To idan an gama, na ce da me da baƙar biya rana da kauri, mataccen ice wanda ya mutu, bishiyar da ta mutu. Wani fa bai san ice ba kawai, wani sai ya zata wani abun ne daban. To bishiya da wacce take da rai kuma ta mutu kuma ga ta bata faɗi ba tsaye. In ka je ka sassaƙo wacce ta faɗi ba zai ba. Yauwa ranar Lahadi kuma ba a ware lokaci, kowane lokaci ka je ka sassaƙa, ka zo gida ka samu bakin wuta ka murmushe shi a ciki, ko ma guda nawa ne, da gawayin bakin wuta ko kuma da garwashin za ka haɗa ka daka su sanda kuka shanya su bushe ka ƙara dakawa. To ya haɗu insha Allah. Kana da option guda biyu wajen aikata shi. Wanka ake yi kaɗai. Wanka ake yi. Wallahi al'azimu in kana wankan kana kurkura baki, bakinka ya zama dafi, za a ce kana da kambun baka, ba abin da ya shafe ni. Kurkura ce ta wuce hankali amma baƙar kurkura. Yauwa na faɗa. Wallahi sirrin wanzamai ne wannan. Baƙar kurkura ce, na faɗa, baƙar kurkura ce. Duk wanda ka yi wa baki za ta kama shi. Kaga wata rana za ka cutar da kanka kenan. Dan za ka yi wa ɗanka ko matarka ko wani naka ta kama shi kuma zai lalace. Yauwa wanka kawai ake yi. Akwai wani sirri a jiki in ka so zabira, ko da yake aska, zabira ai ita ce jakar ko.
To aska ake samu wacce wanzami ya gama aiki da ita. In kana so ya zama na bala'i, na wowowo, na wuce ƙa'ida, duk dafa'in mutum in ya jefe ka sai ta kama shi. To wannan wuƙa aski ɗin, ma'ana ita aska ɗin ake samu wacce ya gama aiki, sai ka bashi abin sadaka ka karɓa, sai ka rinƙa ɗiban maganin kana zuba a cikin ruwan wankan da ita. In ya jiƙu sai ka je ka yi wanka. Gaskiya abubuwan sun yi nauyi yau, wallahi yau sun yi nauyi, saboda a fusace nake, saboda almajirai wai a ce wai kawai wai da ka ɗan wa mutum abu wai zai ce wai zai jefe ka. To don uban mutum duka wanda yake taƙama da jifa ko in kai wannan sirrin ka zagi uban shi ka ce kada Allah ya sa ka kwana in ya isa. Kawai shi ne Abban Fatiya. Daga wannan za mu dakata insha Allah. Masu neman abubuwa wa'inda muka faɗa a baya muka gabatar, istikara ta ka san kanka, ka san me ya dace da kai, me ya riƙe al'amuranka suka ƙi motsi, me jinnu ne, daga Allah ne, burjinka ne, aure ne, to duka zai ka tuntuɓe mu insha Allah kan wannan namba 09025423666. Ma'assalama, sai wani lokaci. Ga wani raddi, wallahi sirri ne na raddi, yana da kyau matuƙa. Kuma da damuna ake yi. Ƙaiƙayi ya fara fitowa, ƙaiƙayi koma kan masheƙiya ake samu ɗanye. Ƙaiƙayi koma kan masheƙiya ake samu ɗanye. Dan Allah masu tambaya, ba busasshe ba, ɗanye. In ya bushe ba zai ba kawai. Sai ka rubuta bi ayyi dhanbin qutilat, bi ayyi dhanbin qutilat iyana. Sirrin na almajirai ne, saboda hassada irin ta almajirai. Wani sai ta jifar ka ba gaira babu dalili, baka san me kai masa ba. To a je ayi wa kai wannan, wallahi lazim zaka gane waye kuma zai tozarta, zai wulaƙanta, tunda ba kai ka wulaƙanta shi ba, shi ya wulaƙanta kanshi. Ƙwarai. To ana samu in ka same shi ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, ba dole sai da yawa, ko kaɗan ne zai yi. To sai ka rubuta bi ayyi dhanbin qutilat ƙafa 99. Yawwa, aka rubuta ƙafa 99, to sai a wanke da ruwa kaɗan, sai a jajjaga wannan ƙaiƙayi koma kan masheƙiya ɗin. In dai aka ji an ce jajjagawa, an san abu ba busasshe ba ne, ɗanye ne. A Hausance kenan. A jajjaga, a kirɓa ko a saɓa, duka abu ɗaya ne. To aka kirɓa shi, sai a ɗan sa wannan ruwan rubutun. Dama kaɗan ake wanke rubutun, sai a cakuɗa, a cakuɗa, a cakuɗa, sai a shanya. Za ka iya shanyawa a rana ko inuwa, amma ka tabbatar tinkiya, akuya, ɗan taure, rago, sa ba zai tsallaka wannan abun ba. Kuma ka tabbatar ƙadangare, ɓera, mussa, kyanwa kenan, gafiya ba za su tsallaka wannan abun ba har ya bushe. In dai har ya an ci sa'a ya bushe a haka ba tare da ya samu wannan tsautsayin ba, sirri ya haɗu. Abin da ake buƙata kawai, idan ka haɗa shi ka daka, to sai ka aje, afuwan, sai ka aje garinka ka ƙulle shi. Idan ka ƙulle garinka, za ka samu tsumma ne, baƙin tsumma, sai ka ɗaura kayanka kawai. Idan ka ƙulle shi sai ka ajiye. Duk sanda za ka yi amfani da shi, ana amfani da shi ne sau biyu a rana, lokacin fitowar rana da lokacin faɗuwarta. Kawai in dai mutum ba zai samu damar lokaci ba, wannan sirrin ba nashi ba ne, amma ko kwana 3 ya isa, sai ya ajiye abun ko ya ajiye saboda wasu in zai taimaka musu. Yawwa, in rana ta zo, ta zo fitowa a banɗakin da kake, ba dole sai ka ga ranar ba ai. Sai ka kalli gabas, sai ka kalli yamma kai, ka juya mata baya, sai ka ce Allah, duk wani mai nema na da sharri, Allah ka raunana tasirin shi, Allah ka wulaƙanta min shi, ka nuna min shi da gaggawa, ka nuna min duk wani mai nema na sharri, Allah ka maida masa sharrinsa. Allah kuma na yi raddi. Ikirari yana da amfani. Allah, na maida sharrin duka wanda yake nema na da sharri, mutum ne ko aljani, in dai yana nema da sharri, Allah ka maida masa.
Yanda na juya ranan nan baya, Allah ka maida mai. Sai ka kurɓa a bakinka, ba sha za ka yi ba, sai ka dawo da shi. Sai ka kurɓa ka dawo da shi. Sai ka kurɓa sai ka dawo da shi sau uku kenan ko? Eh, da Allah a nemi wuri mai tsarki, ba banɗaki ba wanda yake wucewa. Sai kai wanka da sauran maganin. Ba za ka sa kaya ba sai ka bushe, haka sirrin yake. Eh, za ka iya bari in kana jin sanyi sai bayan damuna. In ka haɗa sirrin sai ka ajiye shi. To sai lokacin faɗuwar rana sai ka kalli gabas ka juya mata baya, sai ka sake maimaita yanda kai wancan, ka kurɓa sau uku ka maida ciki ka kurɓa haka, kuma ba za ka shanye ba, sai ka yi wanka da sauran. To haka za ka yi sirrin kwana 3 shikenan, sai ka kulle ka ajiye. Wallahi duk wanda ya sake, duk wanda ya sake ya jefe ka, duk wanda ya sake ya jefe ka, duk wanda ya sake ya jefe ka, to wallahi ya jefi kansa. Wallahi summa tallahi, in dama can yayi jifan to ya tashi daga aiki. Eh, ko yaushe yayi ya tashi daga aiki. A kiyaye dan Allah, kar a cutar da bayan Allah. Bare ma dai in ka yi wannan, duk wani mai cutar ka, duk wani mai cutar ka in ka yi shi to ka yi maganinsa. Gashi 090 25 42 36. Yauwa, a gurguje. Sannan duka mutum ya san me yake damun shi, duka ya san burjin shi, ya san kanshi, ya san me wace hanya ce zai warware, ya san me ke damun shi, duka yana da kyau. Shi ma a iya nema insha Allah. Amma dan Allah kar mutum kuma ya zo ya taya mana magiya, dan Allah malam ni ma ina son sani. A'a, gaskiya bai yiwuwa, kai ma ka san bai yiwuwa. Ko ɗanka ya kyautata maka, to wataƙila akwai lokacin da za ka yi mai tukuici na kayan sallah ko? To haka akwai goro gaskiya. Sanin lokacin da ya dace ka yi addu'a, wane lokaci ne, ƙarfe nawa, dukka suna da kyau. Mutum ya sani, ya san a karan kansa, ya san kanshi kenan. Yawwa, yana da kyau haka. Sannan ka san sana'ar da ta dace da kai, kiwo ko har kalar kaya fa wallahi, ko kiwo da sauransu. To sannan za a ga mun turo wani link kwanaki, an kai wajen kwana 10 ko fiye. Mun turo link, wasu za su ce sun yi join bai cika ba, bai shiga ba. To gaskiya tsakani ga Allah an yi ranar da aka yi link ɗin nan, wallahi ranar gidan ya cika. To amma already gaskiya akwai wanda ba su yi rijista ba, kuma masu son su yi karatun sa iya tuntuɓa. Eh, sa iya tuntuɓa nambobi, zan ba da namba dai misali, ko da yake a tuntuɓi namba ta insha Allah. Mutanen Najeriya akwai inda za su yi rijista, sannan mutanen ƙasar waje ma akwai inda za su yi rijista. Eh, duka wanda yake yayi join bai samu wannan group ɗin ba, ya mana magana, za a sa shi insha Allah. Amma akwai rijista. Duka wayannan karatuttuka da ake fitowa da sanin burji, sanin kai, sanin lokutan addu'arka, sanin kayan ka ma wanda za ka sa, sanin ramli, sanin bincike na hisabi na ƙwaƙwaf, sanin komai da komai na menene da sauransu, yanda za ka bincike aure ka gano sa'idancin shi da na mumtajizancinsa da na hisancinsa duka insha Allah. Komai da komai na ɓangaren su a aufaq, da yanda za ka ƙirƙiri sirri, da yanda za ka ƙirƙiri hatimi da sauran duka wayannan abubuwa insha Allah duka mutum zai sani in Allah yadda. Kuma ya gina da kuma wani ɓangare ma na ajaibu duka a ciki insha Allah za a koyar. Masu neman wannan shi ma za su iya magana. Eh, Abban Fatiha, 090 25 42 36 46.